Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Hajjin Bana. Wannan shiri na Hajjin Bana zai riƙa kawo muku rahotanni yanda alhazai suke tashi a nan ƙasarmu Najeriya da kuma yanda ake tarban su a can ainihin Saudi Arabia. Wato yana da fuska guda biyu. Bayan mun kawo muku rahoto barin su nan Najeriya, to kuma za mu leƙa can Saudiya, akwai wakilinmu na can Ali Manzo, shi kuma zai gaya mana yanda alhazan suke ainihin shigowa Saudiya da kuma irin tarban da aka yi musu da kuma sauran bayanai da kuma rahotanni da za mu iya kawo muku. A tare da ni a cikin shirin yau akwai To madalla.
Maryam Umar.
A Maryam Umar, ban sani ba ko kina cikin wanda za su suka samu daman keta hazo, za su samu daman keta hazo.
Insha Allah.
Masha Allah. Haba, shi yasa ku ana biyu na ga kin dage kullum baki kina office nan immigration.
To.
A'a. Masu kallo, ita fa ce min insha Allah, yanzu kuma na ce tana kullum tana nan office immigration, kuma ta ce to.
Eh to, ba a cire rai da rabo. Sai kaga ta iya yiwuwa na yi rakiya ne jirgi kuma ya tashi da ni.
Wannan ba wannan an daina wannan yayi. Amma tsaya, yanzu fa na ganki, waye na gan shi da passport kusan guda uku a office ne?
A Huzaifa ne.
Au. To ana ɗauka naki ne.
Jirgin yawo za mu bi ne, shi yasa muke ta shirye-shirye.
Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Masu kallon mu, Maryam ne ta ce kila za ta yi rakiya, daga nan kuma in Allah ya tabbatar shikenan sai a yi, kun san an sha samun yan agaji daga kai kaya cikin jirgi sai a rufe ƙofa da su, shikenan kuma sai a cilla.
Sosai. Shikenan.
Eh, mutum kenan Allah ya kira mutum ya je ya aiwatar da aikin haji. Bari mu yi ƙoƙari mu lalubo wakilin namu Awal Danja, wanda yake yana nan a Hajj Camp da ke nan jihar Kaduna, mu ji yaya menene yake faruwa a Hajj Camp. Ba ma jin ka sosai, sai ka nan daga murya. Lafiya lau.
Na'am.
Ba ma jin ka sosai. Menene labarin ainihin Hajj Camp na jihar Kaduna?
Eh, labarin shine akwai ma'aikata da aka kirawo na ƙaramar hukuma guda uku.
Na'am.
Akwai Ikara, akwai Sabon, akwai Zaria, sai wato waɗannan ƙananan hukumomi guda uku da aka kirawo an yi zauna an musu sikirinin a nan sarkar da ke Mando, jihar Kaduna.
Na'am. Na'am.
Na farko abin da aka fara musu shine sai aka fara musu sikirinin akan maganar corona.
Na'am.
Bayan an gama aka shiga da su ɗakin kiwon lafiya, bayan sun gama da corona aka je nan aka masu mata aka yi musu sikirinin ko za a samu masu ciki haka.
An samu?
An sami yin ciki guda biyu wanda aka mai da su ɗaya tana wata 6, ɗaya tana wata
To. Ta leko ta koma ke.
Gaskiya kam.
Eh.
An mai da su jiya.
Na'am.
Sai kuma wasu daga cikin ma'aikatan guda biyu da aka kirawo su kuma cikin kudurar Allah kafin su zo sai Allah ya musu rasuwa.
Inna lillahi wa inna
Allahu akbar. Maniyata.
Eh, su ne mutum to ba su ma samu sun shigo cikin kan ɗin aka zama ballantana a yi tafiyar da.
Rashin lafiya ne ko haɗari ne ko a'a kawai fuji'a ne?
A'a, rashin lafiya ne.
Allahu akbar.
Ba hatsari ba ne, ba ma su baro gidan ba, da aka kira ranar Allah ya amshi kwanan su.
Na'am.
Akwai Alhaji ɗaya daga ciki na Igabi da kuma na ɗayan na shi ɗaya na Igabi ne, alhazan guda biyu wanda suka rasu.
Eh. Haka.
To aka zo aka yi sikirinin, aka yi daga nan wajejen corona aka shiga ɗakin lafiya, daga ɗakin lafiya aka shiga ɗakin ba da passport da ainihin guzurin mahajjata da ake tafiya ƙasa mai tsarki.
Na'am.
Daga nan alhazai suka fara layi suka zuwa suka hau kan sikirinin. Suka wuce wajejen airline, suka zo wajen DSS, suka zo wajen immigration, tunda su ne immigration jami'in hulɗa da fita na jami'in hulɗa da ƙasashe na fita ƙasa da ƙasa.
Na'am.
Suka yi musu dukkanin abin da za a yi musu, daga nan suka wuce suka shigo kan hukumar alhazai da take riko da dukkanin membobin da suke fita da ita.
Na'am.
Daga nan suka wuce wannan teburin suka ƙara faɗawa teburin kuma NDLEA, wato Larabawa masu kula da shan miyagun ƙwayoyi.
Larabawa baka ce.
Larabawa.
To haka muka ji ana kiran suna su Larabawa masu kula da
To hukumar kula da
Hukumar da ya kula da masu shan miyagun ƙwayoyi ko?
Masu ta'ammali dai.
Hukumar kula da masu shan miyagun ƙwayoyi.
Masu ta'ammali dai, Masu ta'ammali.
Masu ta'ammali.
To daga nan sai suka tsallake wannan teburi kuma sai suka faɗa ofishin kwastam.
Na'am.
Daga ofishin kwastam shine sai suka tsallake kuma sai aka taho nan suka zo wajejen Hukumar NAHCON ita ma tana ita hukumar alhazai ta ƙasa ke na reshen jihar Kaduna ita ma. Tunda ka san hukumar guda biyu ce, akwai hukumar alhazai ta jihar Kaduna, akwai hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON.
Na'am.
Waccan Kaduna State Muslim Pilgrim, wannan kuma hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON. To daga nan kuma aka wa shigar da su keji, dukkanin wani sikirinin an tsallake da takasi. To akwai wani guri da aka tanada da ake ce na keji.
Ake ce mishi mene?
Aka saka a nan wajen.
Me ya ce ake Ke ma baki ji ba kenan.
Ake ce wa mene?
Ake ce mai keji.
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 Keji, eh, keɓantaccen guri ne aka keɓe.
Okay.
Wanda duk alhajin da aka yi masa sikirinin to za a shiga da shi nan wajejen, ba shiga ba fita, daga nan kawai mota zai hau sai a wuce shi da shi.
Shiga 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 sojan badakare. Na'am.
Na?
A ina jin ka.
To idan aka fito da kai daga wannan wajejen da ake ce ma keji, guri ne na musamman da aka tanaji wanda aka yi masa sikirinin yake shiga.
Haka.
To daga nan kuma za a ɗebi ku a motoci da za su kai ku filin sauka da jiragen sama na alhazai da ke nan jihar Kaduna.
Izuwa Izuwa yanzu akwai wanda suka tashi?
Alhazai jiya sun tashi da daddare wajen misalin ƙarfe 9 saura.
Ruwan da aka yi jiya bai kawo, ruwan sama da aka dinga yi jiya bai kawo tsaiko ba?
Duk jiya wani tsaiko da ya kawo.
Ok, me labarin? Na ji an ce matan, ai ba mata ba, mataimakin gwamnan jihar Kaduna Hajiya Hadiza ta leƙa.
Mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna ita ce ta zo ta yi jawabi a madadin gwamna, kuma ta zo ta buɗe wannan fili, wannan tashin alhazai na mahajjata da ke sansanin Mando Kaduna.
Na'am.
Ta zo da wajen misalin 5 da 'yan mintoci haka, ta zo ta zauna ta yi adireshin ɗinsu, ta ɗan yi musu bayanai, sannan ta ɗan yi zagaye a ciki. Akwai kuma rundunoni da suka bibiyo ta, jami'an tsaro da su immigration da dai sauran hukumomi da suke raka manya kamar gwamna da
Za ka iya gaya mana kaɗan daga cikin bayanan da ta yi a madadin mai girma gwamnan jihar Kaduna?
Bayanan da ta yi bayanai ne akan lalle mahajjatan jihar Kaduna su zama masu biyayya, masu da'a, masu bin doka da oda.
Na'am.
Kuma kowane daga cikin mahajjaci ya tsaya a hurumin da aka tsaye da shi, da Allah da Annabi su guji abin da zai je cece kuce. Su wakilai ne na jihar Kaduna kuma wakilai ne na Najeriya.
Na'am.
Su zanto sun zama fitattu, sun zama na daban a cikin kowane alhazai da ke Najeriya, sannan su zama fitattu a kowane alhazai da ke jihar Kaduna. Sannan kuma su mutanen da suke wajejen hukumomi su ma suka faɗi musu irin sharaɗan da ake bi matakai-matakai, kamar yadda kuka gani akwai aka nuna mata akwai maganar corona, akwai maganar jami'an lafiya, akwai maganar kwastam da duk da ta ɗan yi yawo ta ga abubuwan da ake yi a cikin gidan.
Muhammadu Awal Danja, me zaka ce ma masu kallo dangane da bin ka'idoji da aka gindaya ma mahajjata, tunda ka ce an yi screening, ba a kama kowa an banda masu cikin can guda biyu, ba a kama kowa da wani laifin ko ƙoƙarin ficewa barin ƙasar nan da wani abu da aka haramta ba?
To alhamdulillahi ala kulli halin kowane lokaci dama a kowace shekara akan samu dokoki mabambanta.
Haka.
Wasu dokokin su ci karo da irin wayanda ake, wasu kuma a sabunta su. To wannan karan an samu sabuntocin doka saboda wannan bala'iyar cuta da muke fama da ita ta corona. To an sa matakai sosai da sosai a wajejen.
Na'am.
A yi haƙuri za a rinka jin rahotannin na wani abin nan saboda muna cikin fili ne ana ta zirga-zirga na abin hawa.
To babu komai.
Akwai dokoki da aka sassaka kuma alhamdulillah mutanen mu sun kiyaye doka. Dan ina mai tabbatar maka an daɗe ba a aikin alhazai da yake da tsafta yake da tsari kamar wannan karan ba. Saboda mahajjatan suna kage da kuma aikin hajjin ba su je ba, to wannan kara ana ta yi, akwai littattafai da kasakasai da hukumar alhazai ta ƙasa da ta jiha suka babba don maniyyata su saurara su ji, kuma alhamdulillah abin ya yi tasiri.
Masha Allah.
Sannan kuma mahajjata kuma sun yi biyayya. To waɗanda suke a gida ba su zo ba su ne muke kira a gare su da Allah da Annabi su yi ƙoƙari su rinka sauraron kafofin watsa labarai na zamani da sauran gidajen rediyo da talabijin, saboda dokokin da ake sakawa su rinka sauraron abubuwan da ake yi don su ma su kiyaye waɗannan dokoki kamar yadda wannan jirgi na
To insha Allah saboda yanayin lokaci a shiri na gaba za ka zayyano mana wasu daga cikin dokokin, amma yanzu za mu sallame ka saboda yanayin lokaci. Mun gode ƙwarai da gaske.
To muna godiya, Allah saka da alheri.
To madalla. Masu kallon mu, kun je da muka zanta da wakilin namu da kenan Hajj Camp a Awal Danja. Kin ji irin bayanan da yayi, ta leko ta koma mata masu ciki. To tun farko dama su ba san cewa suna da ciki ba ne.
Ai to wata za ta ce tana da ciki, ka san sa'a ne ma fa ka tsallake. Dan ni akwai wanda na taɓa gani, na maganta kuma na ji labari tana da ciki kusan wata 7 ne ko, kuma alhamdulillah ta tsallake ta yi aikin hajjin ta lafiya lau ta dawo.
Wata 7.
Wata 7 ciki a jikinta.
Allah dai ya kira ta.
Allah dai ya kira ta ne kawai.
Amma dai wayannan mata kan to kuma ga wanda kuma Allah ya ji kansu aka ce su kuma sun rasu. Ka gani? To Allah ya kira su babban gida.
Allah ya musu rahama. Haka ne.
Allah bai kaddara za su je wannan ba, sai dai malamai kuma sun ce kila za ba su kula da oh wallahu a'lamu. To masu kallon mu, kun ji yanda wannan rahoto namu ko kuma ba ne hajin bane kasance daga bakin wakilin namu da ke nan jihar Kaduna.
Haka ne.
To akwai sauran wakiloli da suke sauran jihohi, su ma za mu tattaɓo su a lokuta daban-daban domin mu ji yaya ake gudanar da ayyukan haji. A madadin Huzaifa Ibrahim tare da
Abdulrashid Rabiu,
sai kuma Maryam Umar tare da muke cewa
Salisu Umar, ku ci gaba da kallon Salinga TV, kuna subscribing channels ɗinmu a channel ɗinmu na YouTube, Twitter, Telegram, Facebook da kuma Instagram. Kuna liking, kuna sharing, kuna commenting.
Mun gode ƙwarai da gaske.